Waɗannan shugabannin da kuke gani, sai ka yi a hankali wurin tunkaransu da al'amura. Ku kiyaye wannan, yayan uwana matasa. Wallahi suna da hanyoyin da suka so su yi maka sharri, wata sharrin sai dai a lahira a raba ku, sai dai a lahira. Su za su tura a saƙa maka abin da ba naka ba ne, kuma su zagayo sa a damƙe, kuma su ke damƙewa. Ƙwarai da gaske suna yi. Abin da ba naka ba ne, ba a san za su sa kuma su zo, ba yadda ka iya fita, sai dai ka jira a je alkiyama, Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To amma maslahan al'umma ita ce gaba da maslaha na da maslahanka. Shine muhalli shahid. Ni Umar abin da nake so, kai fulan abin da kake so daban. Menene mafita ga al'umman nan da maslaha? To wannan abun fa shi ya dace ni da kai duk mu haƙura mu bi shi. Ye mun daidai ko ye maka ba shine abun dubawa ba. Menene abin da zai haifar da ɗa mai ido ga 'ya'yan da muke haifa da al'umman da za su biyo baya? Yanzu fa sabbai muke magana, sun sadaukar da jiyan mu, yau muke amfana da jiyansu, ko ba haka ba ne? To dan me mu kuma za mu gurɓata gobe? Babban hanya, ba hanya da tafi karatu da karantarwa. Wannan ita ce kaɗai hanyar da ake ga kaman bata ci, amma ita kaɗai ce fa mafita. A karantar da mutane ya jama'a, don Allah kan mu rinka tunzura mutane, ana fitintunu, ana zubar da jina ne, ana keta mutuncin masu mutunci.